Da zumar cewa sai an ba su zuzurutun kuɗaɗe miliyan 300 da 'yan kai idan har iyalansu na buƙatar da a sako su, al'amarin da ya matuƙar sosa zukatan al'ummar musulman duniya rai, wanda har ma an soma ba da ra'ayi akan wannan iftila'in da ya faɗa wa wannan malami Alaramma Ahmed Suleiman a saman kafafen sada zumunta na yanar gizo. A nan ƙasar Nijar, ƙungiyar addinin Musulunci ta Iya Sunna wa Ikhmadul Biɗa a ƙarƙashin jagorancin shugabar ƙungiyarta Sheikh Sidi Shehu Sanda yana mai ba da ra'ayinsa da wannan al'amari da ya samu takwaransu na ƙasar Nijeriya.
Kamu da an kai mishi wannan malami, lalle na yi baƙin ciki ƙwarai, kuma wanda sun ka aikata haka nan sun yi zalunci. Zalunci duk abin da an ka ba su, ya ka duk abin sun ka tambaya ba su, tana yawa babu rabon su ba za su ci komai a ciki ba. Kenan su saki bawan Allah shi taho cikin iyalinsa shine ya masa alheri. Saboda wanda aka ransa ga zalunci, duk abin da ya tara bai gani wannan abu ya ishe shi sai dai ya zalunci, kuma Allah bai barin zalumi duk inda ya shiga. Da waɗannan kuɗi bai dace a ba su waɗannan kuɗi ba. Ni abin da na gani shi dogara ga Allah, Allah ya ɗora mai ƙaddara ce, in ya kai lokacin ajalin shi ne su kashe shi, shi ta wajen Allah, Allah ya gafarta mishi. Wasu mutane masu neman kuɗi da a ba waɗancan, kenan an ƙara musu ƙarfin gobe su tare wani kuma ai musu haka nan.
Wanda a nasa ɓangare magatakarda da ke kula da watsa labarai na ƙungiyar Izala ta ƙasar Nijar baki ɗaya, Iya Sunna wa Ikhmadul Biɗa, Sheikh Ibrahim Abdulkarim, shi ma dai yana mai ba da ra'ayinsa tare da yin tir da Allah wadai game da wannan al'amarin da ke faruwa a duniyar malumai.
Mun yi Allah wadai da irin waɗannan mutane, irin wannan halayya nasu, domin bai kamata ga ɗan adam ya mai da hankali ne shi cin rayuwa ta abin da zai samu na rayuwa na arziki ne ya zama zalunci akan mutane. Wannan irin zaluncin da suke muna Allah wadai da shiya. Kuma sannan muna gaya musu cewa wannan bai zama abin sana'a su cikin duniya. In ma sun ganin sun tsira da nan, to san cewa lahira masibar da za su samu ta da la'antar da jama'a kai musu. Na biyu, muna ba waɗanda suke cikin irin wannan damuwa, ba Ahmad ɗaya ba, dukkan musulmi waɗanda suka shiga irin wannan rayuwa su yi haƙuri, saboda al'amari ne na jarrabawa na musulunci. Kuma ka a ce musulmi kullum in an ce an sami haka za a yi musu a ba su da kuɗi don a fanso su, wallahi su kama jikinsu, su yi imani da Allah cewa ko da ka mutu wannan hali, a san cewa aljanna za ka.
Inda malamin ya ƙara da cewa waɗannan mutane da ke ƙoƙarin fakewa da wannan al'amari domin azurta kansu na ganin cewa sun samu dama na biɗar kuɗi zuwa ga gidajen shahararrun masu kuɗi da zumar cewa a bado taimako, kuɗaɗe ake haɗawa domin karɓo Alaramma Ahmed Suleiman daga hannun waɗannan mugaye da suka yi garkuwa da shi. Ya ƙara da cewa waɗannan mutane ba hali ne da ya kamata a ce sun yi ba, domin kuwa a tunaninsu suna gudanar da wannan aiki ne ba tare da an sa su ba.
Ni ra'ayinmu irin wannan gaskiya bai cancanta a ba su kuɗi ba, ko dala ka a ba su, saboda in ma za su kashe shi a bari su kashe shi, ai ba su iya kashe shi in dai ba Allah ƙare mai kwana ba. Mu mun san ba su iya kashe shi in dai ba Allah ƙare mai kwana. In kuma Allah ya ƙare mai kwana, ko muna so ko miliyar nawa mun ka ba su, za su kashe shi. Kuma sannan in sun kashe shi zai yi shahada ya tai aljanna. Zaman duniya wahala na ya ƙare da shi, kenan ya fita daga cikin wahala. Ni abina saboda in an ka saba da ba su irin wannan kuɗin ko da yaushe, kenan ba su bari, kullum za su tari malamanmu duk inda suke suna garkuwa da su don su sami kuɗi.
Shi dai wannan garkuwa da aka yi wa Malam Ahmed Suleiman yana ɗaya daga cikin barazana da 'yan ta'adda ke yi wajen neman kuɗaɗe daga hannun al'umma, wanda yana da kyau al'umma su dukufa wajen taimaka masa da addu'a don ganin Allah ya kuɓutar da shi da shi da sauran mutanen da aka kama daga hannun waɗannan mutane.
أيها الذين آمنوا إذا ضربتم.